Sannan ya tabbata Manzala sallallahu alaihi wasallama hadisin Bukhari ya ce, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajahu min nari 70 kharifa. Hadisin Bukhari ne, ingantacce ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi azumin wuni ɗaya saboda Allah, ingantaccen azumi, Allah zai nisanta shi ko fuskarsa ko zai nisanta shi daga shiga wuta, tsakaninsa da wuta tsawon shekara 70, tafiya shekara 70. In kai azumin wuni ɗaya da ingantaccen azumi, Allah sai ya yi maka nesa da wuta, ya raba ka da wuta tsawon tafiya shekara 70. Sai suka ce Allahu akbar. Bayan Allah, mamakin fa'i da yalwar rahamar Allah. Ku kalli azumi wuni ɗaya, Allah subhanahu wata'ala zai nisanta ka daga shiga wuta tsawon tafiya shekara 70. Azumin wuni ɗaya tal, ko da ba azumin Ramadan ba, ko da ba wata rana ce da ba na watan Ramadan ba, kai azumi ɗaya fi sabilillahi, Allah sai ya nisanta ka daga shiga wuta tsawon tafiya shekara 70. Suka ce ina ga kuma kai azumin wuni ɗaya a watan Ramadan, ina ga kuma kai watan Ramadan da cikakke, ina ga kai watan Ramadan da cikakke.